Aƙida ta Asadu Asadu Asadu. Wannan saƙo zan isar da shi, kuma ina fata yadda na saurara bayaninka daga farko har ƙarshe akan ƙadiyar wannan ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim wanda ya tafi garin Chadi. To ina fata ka saurari wannan bayani da zan yi daga farko har ƙarshe. A haƙiƙanin gaskiya, Malam Musa Asadu, a farkon al'amari ka kasance cikin mutane masu tsanantawa akan abin da ya shafi harkan ɗariƙa, akan shehunan ɗariƙa, Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da sauran shehunnai. Amma daga baya ka zo ka ɗan fara daidaita harshenka ta hanyar yin adalci a tsakani, kakan faɗi gaskiya ko da 'yan uwanka za su ƙi ka. To da wannan ne ya sa mu ma za mu yi magana zuwa gare ka da kuma tattausawa da kuma nusartarwa da kuma fahimtarwa. Ba raddi ba ne, ba cin zarafi ba ne, ba kuma tozarci ba ne. Bayani ne muke so mai maka gami da wannan aƙida tamu ta ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani. Wataƙila a cikin bayananmu ka iya fahimtar wani abu ya sa ka ƙara mana adalci akan ɗan adalcin da muke samu daga ainihin gare ka. Ba makawa ƴan uwa, in kun saurari wannan bidiyo, Malam Musa Asadus Sunnah hatta raddi yayi ga mutumin da ya zo ce ba a auren ƴan ɗariƙa, in ya mutu ba a yi mai sallah, ba a cewa Allah ya ji ƙanshi. To kaga duk mutumin da yake tare da kai a ganin cewa bai yadda cewa kai kafiri ba ne, ko kuma bai yadda da abin da wani ya zo ya jingina mutlaƙan na kafirci ba, to kai ma dole ne a cikin maganganunsa kai masa adalci. To kamun nan zan sanya muku abin da wannan bidiyo da na ji Malam Musa ke magana, amma ga kamun nan ga uwarmu Sayyida Ummu Hani Inyas, ku ji daga bakinta.
Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk matsayin da Allah ya bashi yau, shi masoyin soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bashi. Bai taɓa cewa shi Allah ne ba, shi ya bi sunnar ma'aiki ne.
Kun je bai taɓa cewa shi Allah ba ne, ya bi sunnar ma'aiki ne. So amma shi wannan ɗan nasa da ije ƙasar Chadi, wannan yasa zuwansa Chadi ya haifar da kura. Shi ma za mu saka bidiyon, duk da da Larabci ne za mu fassara muku, za ku ji abin da yake faɗa. Ɗan gidan Shehu Ibrahim Inyas. To in ma da ita wannan ya zamanto tana kore maganar, ko dai bata sani ba, ɗaya kenan, ko kuma a'a tana sane, amma dai wannan sirrin na maganar kowa Allah ne bai kamata a bayyana shi ba, shine abin da take nufi. A tunda mun ji wa'annan da masu maganan kowa Allah ne, da kuma farkon nan ma Allah ne, kuma ƙarshen nan ma Allah ne, so bari mu tafi kai tsaye mu ji maganganun da shi ɗan gidan Shehu Ibrahim Inyas ya je yayi a Chadi, wanda yin wa'annan maganganun ya haifar da aka samu tayar da ainihin wato ƙura, wanda ita hukuma daga nan ta biyo baya wajen ɗaukar matakin cewa daga nan sun ma yi doka, duk wani wanda zai ƙara shiga Chadi daga wajen ƙasar sai an san me zai shigo da shi, wane ne shi, in ya zo Chadi ma da mai da mai zai gabatar a matsayin ya shigo zai gabatar harkar addini. Bari mu saka mutane su ji abin da yake faɗa. To wannan da kuke gani sunansa za ku ji daga bakin su mutanen Chadin da ya je. Ɗan gidan Shehu Ibrahim Inyas ne. Da ya je Chadin nan ziyara, ya za ku ji wannan yana faɗa da Larabci. Bari mu bi abin gaba gaba ya faɗa sai in fassara muku ku ji abin da yake faɗa. Bari ku ji. Kun gani? Wa shehu ya takallamu bi hada. Shekh yana magana akan wannan, bari mu ji.
قال الذي قال أن أنا الله هو
Kun gani, yace alladhi qala ana Allah, duk mutumin da ya ce maka ni Allah ne, sai ya ce yana kan gaskiya. Bari mu dawo da shi baya ku ji gaba gaba, bari ku ji.
قال الذي قال أن أنا الله هو على حق.
Kun gani, sai ya ce alladhi qala ana Allah, mutumin da zai ce maka ni Allah ne, sai ya ce to in mutum ya ce maka shi Allah ne, to faɗar haka fa kuma yana kan gaskiya. Wanda ya ce maka shi Allah ne, jama'a wannan ba fa a littafi ake karantuwa ba, kar wani ya ce a'a ba a gane karatun ba ne. Sannan kuma wannan ɗan gidan Shehu Ibrahim Inyas ne ya je ƙasar Chadi yana magana ana fassarawa.
Yanzu yana faɗa cewa a nan ne Shehu yake ishara, yake cewa wanda ya ce ni Allah ne, to akan fa gaskiya yake. Bari mu ƙara dawowa da shi mutane.
To alhamdulillah, ɗan uwa Malam Musa Asadu Sunna, sako zuwa gare ka. Allah yana ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan baka son mutane kuma kar ka ki musu adalci, adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. To a cikin maganganunka zan iya cewa za ka iya faɗan waɗannan maganganun, kasancewar kai ka tsinta bidiyo ne yankakke, kuma duk mutumin da za ce za a yanko bidiyo yankakke a sa zai hukunci da shi ba tare da ya saurari mai farkon yake nufi ba, mai ƙarshen yake nufi, irin wannan fahimtar zai. Wannan wani abu ne wanda yake an yanko ne daidai inda wannan shehu malami yake magana, kawai sai aka yi bar daidai wurin, kuma daidai barin wannan wurin zai iya zama fitina. Amma ina da i'tiƙadi babu inda Shehu Ibrahim ya ce shi Allah ne, kuma muna ƙalubalantar dukkanin wahabiyawa da duniya a kawo mana a rubuce ko a cikin kaset ɗin Shehu da ya ce ni Shehu Ibrahim ni Allah ne, wallahi babu. Wannan kenan. A sannan magana ta farko da nake so in dira kanta shine maganar Sayyida Ummu Hani. Sayyida Ummu Hani yar Shehu Ibrahim ce. Malam Musa Sadu Sunna, ka ce wannan maganar da ta ce Shehu Ibrahim bai taɓa cewa shi Allah ba ne, masoyin manzon Allah ne, in ma dai bata sani ba, in ma kuma ta ɓoye sirri ne, ɓoye sirrin da aka ce a yi a cikin ɗariƙa. Ni na mamakin da kuke fito ku ce akwai wani sirri da ake ɓoyewa. Ai daman a addinin musulunci ma ai akwai sirrika da ake ɓoyewa. Sirri na farko da ake ɓoyewa addinin musulunci shine kowa ya san in kai aure abin da kake yi da matarka halal ne kuma lada ake samu. Shin bayyana wannan sirrin haramun ne ko halal ne? Haramun ne mutum ya kwanta da matar shi da safe ya zo ya bayyana. Ma'ana asirru fi ma yusirru fihi wal jaru fi ma yujharu fihi. Akwai abin da alkhairi ne amma akwai mahallin da ake zuwa a ɓoye shi. Wannan kenan. Sa'an nan akwai ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ya hana Imamu alfarta shi a gaban ammawa. Hadisi kuma ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce afatul ilmi an nisyanu, illan ilimi shine kai kamanta. Sai ya ce wa ida'atuhu, tozarta ilimi, ya ce an tuhaddisa bihi gaira ahali, ka ba da labarin ilimi ga wanda ba ahalinsa ba. Mutumin da ba musulmi ba, bai san Allah ba, ba wa'azi ka zo ka zo kana bashi labarin waɗansu abubuwa waɗanda ba shi ne a gabansa ba. Wannan shi ma ka wulakantar da menene ilimi. Sannan hadisin da Imamu Ali Allah ya ƙara masa yadda, annabi ce ya Ali, hadisin nasa ala qadri fahmin ko hadisin nasa ala qadri uqulihim. In za ka yi ma mutane magana, kai musu magana a bisa gwargwadon hankalinsu. Hatta shi kanshi Imamu Ali yana gaya mana inni la aktumu min ilmi jawahirahu kai la yaral haqqa zu jalin fa yaftitina bi jawhari ilmin law abumu bihi la qila li anta mimman ya'budul wasana. Yace walasta halla rijalun muslimuna da mi yarawna akbaha ma yatununi hasana. Imamu Ali kanin manzon Allah ya tabbatar da akwai ilimin da ake boyewa, ba kowa ake iya bayyana mai abin da kanshi ba zai iya ɗauka ba. Yace inni la aktumu min ilmi jawahirahu, ni ɗin nan in ɓoye waɗansu ilimin muka wanda suke jauhari ne, kai la yaral haqqa, saboda kada ya ga gaskiya zu jahalin ma'abocin jahilci fa titina ya fitine ni. Ashe akwai wani abin da in ka fito in ba za ka mutane bayani kafiyan shafiyan ba ne, ka yi shi a dunkule, in zai iya kawo fitina ka kawo bakin ka kai shiru, shine bai zama wai ka ɓoye wani sirri na addini wanda ya ɓoye shi haramun ba ne. An fahimta ko? Sai ya ce bi jauharin ilimi, ina da wani jauharin ilimi, lau abu mu bihi, da zan yi furci da shi, laƙila ne anta min manya Abdul wasana, ni Ali da an ce mai ina cikin masu bautan gumaka. Yace walasta halla rijalun muslimuna da ni, wallahi da mutane sun halatta jini na, ya rauna aqbaha ma ya tuna ni hasana, mummunan aikin da suka aikata mun kuma su rinka ganin abu ne mai kyau a wurin su. Saboda haka ɓoye sirri a addinin musulunci a shari'a ma akwai abubuwan da alheri ne amma ɓoye su ake. To amma wannan maganan ma da ake ba ta da alaƙa da wani zancen ɓoye sirri, domin maganganun da Shehu Ibrahim yake kwatance ne, misali ne. Na tabbata da Allah Malam Musa shi kanshi wannan ɗan Shehu Ibrahim yana misali ne irin misalin da Shehu Ibrahim yake yi, sai aka zo aka yanke daidai wurin. Yanzu sai da Ummu Hani Inyas kowa ya ganni na je ziyaranta yau kwana 3 ko kwana 4. Idan ka je gidanta abin da zaka fara cin karo da shi wallahi al'azim shine makaranta alqur'ani. Karatun qur'ani ake lailan wani hara. Ana cikin karatun qur'anin nan lokacin sallah za ga an dakata an gabatar da sallah. Shehu Ibrahim Inyas kowa ya ga naje ziyaranta, kowa ya gani ido da ido kwanan nan. To saboda haka babu komai a cikin gidan Shehu illa ittiba'ul kitabu was sunna, sai dai bin qur'ani da hadisi shine abin da ke gidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kenan.
Sannan zancen maganan kowa Allah ne, Malam Musa, wallahi na gaya maka babu wani wanda ya isa ya kawo mana a cikin littafin Shehu Ibrahim inda Shehu Ibrahim ya ce ni Shehu Ibrahim Nyass Allah ne. Wallahi duk duniya babu. Sannan babu wanda ya isa ya kawo a cikin littafin Shehu Tijjani ya ce ni Tijjani ni Allah ne. Wallahi babu, wallahi babu, babu. Karatu ne na sufaye wanda shi sai an zo wajen sufaye ake iya fahimtar maganganun. Ba wai kawai daga fassara ka iya fassarar larabci zaka ɗauka ka fassara ba. Wannan shine adalci. Babu inda Shehu Ibrahim ya ce shi Allah ne. Sannan babu inda Shehu Tijjani shi ma ya zo ce shi Allah ne. Wallahi babu shi kwata-kwata, babu. Sai dai akwai maganganunmu, maganganun nan kuma na sufaye ne, namu ne, abin mana kayanmu. Abin da zai tabbatar maka da haka, Malam Musa Asadus Sunnah, ga littafin Madarijus Salikina baina manazil iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Bara na karanta maka abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa gami da maganganun sufaye. Ka tabbatar da maganganunmu ba a ɗaukan su da ka, ana tambaya ne a je a zauna da sufaye domin a fahimta. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin Madarijus Salikin mujalladi na 2 shafi na 309 yake cewa fa alam anna fi lisanil qaumi, ka sani a cikin harshen mutane, ai su ne as-sufiyya sufaye, min al-isti'arati, sukan aro kalma su yi magana da ita daga cikin larabci, amma ba abin da take nufi kenan ba. Wa idlaqil ammi, idan ka ji ta zaka zata kawai abin da kowa ya sani na kalmar ita take nufi, shine ammu gama gari. In ka ji wannan kalmar zaka yi tunanin kawai abin da ka sani ne shi ake nufi da ita na larabci, amma wa iradatul kasi, abin da take nufi keɓantacce ne, ba kai wanda ka sani ba ne, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Yace wa idlaqil lafzi, zaka ji lafazin wanda ka sani ne, shine wanda ka sani larabcin kalmar ce, amma wa iradatu isharatihi duna haqiqati ma'ana, amma abin da take nuni ba shine haƙiƙanin ma'anan kai da ka sani ba. In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Yace ma laysa fi lisani ahadin min tawabi ghayru, ba a samun wannan magana a wurin waɗansu in ba sufaye ba. Irin wannan maganganu a wurin sufaye ake samu. Walizalika walihaza, saboda haka ne ya na suke cewa nanu ashabu isharatin, mu ma'abota ishara ne, maganar mu nuni take yi, maganar mu ishara ce. La ashabu ibaratin, mu ba ma'abota fassara ba ne, ba da fassara ake gane maganganun ba, da ishara ne. Duk maganar da muka yi akwai abin da take nufi. To wannan shi nake so ka tsaya akan wannan adalcin, Malam Musa, tunda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya tabbatar da wannan a cikin littafinsa cewa maganganun sufaye ba da fassara ake gane su ba, ishara suke, to sai ka tambaye ahalin abin. An fahimta ko? Sai ya ce ɗa'ifatun, wasu jama'a, ta'allaqu alaihim bi zawahir ibaratihim, sirrati ne kawai da zahirin fassara. In sun ga larabci sufaye sun yi, sai su ɗauki zahirin fassarar su fassara. Fa badda uhum, daga nan sai su kama ce ma sufaye yan bid'a, wa dallaluhum, su kama cewa sufaye batattu ne. Sai ce wa ɗa'ifatun, amma kuma ana samun waɗansu mutane su kuma nazaru ila maqasidihim, sai sun duba me sufayen suke nufi, sai sun yi bincike, wa magazahum, da manufarsu, fasawwabu tilkal ibarati, daga nan sai su daidaita wannan fassaran, sai su daidaita abin da sufayen suka rubuta, wa sahahu tilkal isharati, sai su gyara su inganta wannan ishara. Sai ce fa ɗalibul haqqi, ɗalibi wanda yake neman gaskiya, an fahimta ko? Ɗalibi wanda yake neman gaskiya, ya ce ya ƙabiluhu mimman kana, ya ƙabiluhu mimman kana, yakan ansa irin wannan magana in an ce me ga abin da ake nufi, ko daga wurin wa ta fito. Yanzu kamar ni in zo in ce maka, Malam Musa, abin nan da ka faɗa ba haka ake nufi ba, ga abin da ake nufi. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce to in kai ɗalibi ne na gaske, to za ka yarda da magana ta, ba kai rubutun da ka gani ka kama fassarawa ba. Wa yaruddu ma kalafa ala man kana, abin da ya saba ma haka kuma zai mayar da shi a ko daga wurin waye ji. Yau in wane ya zo ce kaza ne, kamar yanzu misali dan uwanka ne ya zo ce duk yan Tijjaniya ba a auren su, mushrikai ne, kafirai ne, sai ka zo ka saba mai, to kaga wannan ka zama ɗalibi na gaskiya. To idan kuma ka ji magana ta Tijjaniya a rubuce ko a karance ko a rubuce, sai dan Tijjaniya ya ce maka ba abin da muke nufi ba ne, kaza muke nufi, to sai ka sake wancan fahimtar, sai ka zo ka ɗauki na yan Tijjaniya, to shine ka zama ɗalibin gaskiya, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. To bari ka ji, a cikin wannan magana ma zan kawo maka inda shi kanshi Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya tabbatar da wahdatul wujudi. Akwai wahdatul wujudi. Bari in gaya maka, Malam Musa, aqidar mu ne mu yan Tijjaniya, aqidar mu ne akwai wahdatul wujudi. Me ma'anan wahdatul wujudi? Shine ba kowa ba komai sai Allah, dukkan mu daga Allah muke, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma kuma aqidar mu bata nufin cewa kowa Allah ne. Aqidar mu ce mun yadda wannan aqidar mu ce Allah yana da iko yayi magana a jikin kowane irin halittarsa, amma in Allah ya yi magana a jikin halitta baya nufin kuma wannan halittar ta zama Allah. Kamar yadda Allah ya yi magana ta halcin Annabi Muhammadu, yanzu Qur'ani Ai maganar Allah ce. Allah ne yi magana ta halcin manzon Allah, domin daga halcin manzon Allah muka samu Alƙur'ani. Yanzu misali inda Allah ya cike ki cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ce in dai kun ce kuna son Allah to ku bi ni. Wa za a bi? Annabi Muhammadu. Nan Allah ne yayi magana akan halcin manzon Allah, har muka yarda da maganar ta Allah ce. Mu aƙidar mu ce mun yadda Allah zai iya yin tajalli, zai iya yin magana a cikin halittarsa, amma kuma dan yayi magana a cikin halittar nasa bai nuna cewa wannan halittar kuma ta zama Allah. Mu wannan aƙidar mu ce akan wannan muke, kuma ita ce akan abin da Shehu Tijjani yake kai, ita ce akan abin da Shehu Ibrahim yake kai. Amma babu inda wai dan Allah yayi tajalli a jikin wata halitta ka kalla wannan halittar mutlaqan ka ce mata wannan halittar Allah ce, wallahi babu. Abin da ku ba ku gane ba kenan. Mu abin da muke tafiya a kai, Allah zai iya tajalli a jikin ɗan adam yayi magana kamar yadda ya tajalli a jikin Annabi Muhammadu yayi magana. Allah zai iya yin tajalli a jikin bishiya kamar yadda ya tajalli a jikin bishiya yayi magana. Allah zai iya yin tajalli a jikin dutse kamar yadda ya tajalli a jikin dutsen Ɗori Sina yayi magana, amma kuma dutsen ba Allah ba ne, amma kuma mutumin ba Allah ba ne, amma kuma bishiyar ba Allah bace. Shine abin da nake so Malam Musa ka fahimta. An fahimta? Aqidar mu ce Allah zai iya tajalli a jikin kowane irin halittansa. To ya tajalli a jikin bishiya, ya tajalli a jikin dutse, amma ba zai tajalli a jikin ɗan adam ba. A wannan ba abu ne wanda yake mai yiwuwa ba. Amma bari tabbatar maka, lokacin da Annabi Musa ya je ganawa da ubangijinsa, waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, ko da ya zo sai ya ce rabbi arni anzur ilaika qala lan tarani, Allah ka dan nuna min kai in ganka mana. Sai Allah ya ce Musa ba za ka ganni ba, walakin anzur ilal jabali, amma ka kalla dutsen nan, fa in istaqarra makanahu, in ya tabbata inda yake fa sawfa tarani, da sani zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da Allah ya tajalli akan dutse, ja'alahu dakkan, Allah ya sa dutsen ya dagargaje. Wa karra Musa sai ka Annabi Musa ya faɗi sumamme. To malaman tafsiri, manya-manyan malaman tafsiri na duniya, cikin sa akwai Imam Shaukani. Ka duba cikin tafsirin Shaukani zaka ga ƙarƙashin fassarar wannan ayan ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali, ya ce falamma zahara rabbuhu lil jabali, yayin da Allah ya bayyana a dutse. Ma'ana sanadiyar da gargajewar dutsen nan da sanadiyar maganar dutse yake, Allah ne ya tajalli a jikin wannan dutse. To idan Allah ya yi tajalli a jikin dutse kuma baya nuna cewa dutsen ya zama Allah, baya nuna haka, baya nuna haka. To bari in tabbatar maka da wannan. A lokacin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa a cikin littafin nan mai suna Madarijus Salikina, mujalladi na 2 shafi na 143, ya ce fa iyyaka summa iyyaka, ya ce na hana ka sannan na hana ka, wal alfazal mujmala, ka rinka ɗaukar dunkulallun maganganu na sufaye ka ce kai za ka yi hukunci ka fassara da ɗan larabcinka, almushbiha wacce take ɗimautarwa, ko almushabbaha abin ɗimautarwa, allati waqa istilahul qaumi alaiha, wanda istilahin mutane ya afka kanta, ma'ana ba a iya fahimtar ta sai an gaya maka me ake nufi. Fa innaha asalul bala, shine asalin bala'i da aka fara samu, shine mutum ya ɗauki littafin da ba nashi ba ya ce zai fassara, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wa maraddu siddiqi, ita ce madawo, ita ce wurin dawowar mai gaskiya, wa zindiki da kuma zindiki. Shi siddiqi in ya karanta aka gaya mai ga abin da ake nufi sai ce to na yadda, sai ya dawo ya bi. Shi kuma zindiki sai ta yada ta haka, yana cewa kafirci yana kafirta mutane. Fa iza sami'a da ifil ma'rifa, idan mai da raunin sani ya zama ya ji irin wannan maganan, wal ilmu billah, mai ainihin raunin sanin Allah ya ji lafaza ittisalin wan fisalin, lafazin haɗewa da kuma rabewa. To nan kenan inda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake magana akan abin da ya shafi wahadatul hujudi, shine ittisal da infisal. An fahimta ko? Wa masamira, da abubuwa na fira da ake yi, wa makalima, da abubuwa na rauni, wa annahu, to nan ne fa sai yake cewa la wujuda fil haqiqati illa wujudillah. A haƙiƙanin lamari babu samuwar komai, babu komai sai Allah. To nan wahdatul wujudi take, wanda Ibn Taymiyyah ya yarda da wahdatul wujudi, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma ya yarda da wahdatul wujudi. Ma'ana a lokacin da za a kai kaga ba kowa ba komai ba mai yi sai Allah. Amma dan an ce ba kowa ba komai ba mai yi sai Allah, baya nuna a ce komai Allah ne. Ko wancan bidiyo da kasa na yan Ghana da suke cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, wannan ai sun faɗa ne a bisa ra'ayinsu. Amma ina Shehu ya rubuta haka? Ina Shehu Tijjani ya rubuta haka? A kowace irin tafiya akwai na kirki, akwai gurɓatattu. Dole a cikin Wahabiyawa akwai wanda suka ce Ibn Taymiyyah ma Allah ne. A cikin yan Shi'a akwai wanda suka ce Sayyidina Aliyu Allah ne. To in an samu a cikin ɗariƙa wanda suka ce Komai Allah ne. A kowace irin tafiya ana samun gurɓatattu wanda son zuciya yake kai su da kuma rashin ilimi. Amma gidaje na ilimi in ka bincika za ga duk irin wa'innan abubuwan babu. Yanzu misali Malam Musa, ai kai duk inda kake maganan kayi karatu ai a gidanmu ne, ko kayi karatu a gurin yan ɗariƙa ai a gidanmu ne. Kuma duk inda kake tunanin ka kake cewa kayi maulidi ai a gidanmu ne. Duk inda kake cewa kayi ɗariƙa kayi wazifa a gidanmu ne. Ka taɓa gani irin waɗannan abubuwan a gidanmu? Ka taɓa gani? Wallahi da ka gani da kanka zaka zo kana ba da labari cewa a gidan da ka zauna kai karatu ka ga ana irin waɗannan abubuwan. To ashe ba kowa ba ne daga cikin ɗariƙa yake wannan, sai ma jahilai daga cikin su waɗanda ba su yi karatu ba. Ku lura da kyau waɗanda suke gabatar da wannan abu za ga su ba su da alaƙa da ilimi, ba su da alaƙa da gidan shewantaka. A'a, man la shaika lahu fa shaydanu shekahu, duk wanda bai da Shehu shaidan shi ne Shehu sa. To irin wa'ancan shaidanu ne kawai shehun su. An fahimta ko? To ga wahdatul wujudi daga bakin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya ce wa annahu la wujuda fil haqiqati illa wujudillah, babu samamme a duniya ba kowa illa Allah. Sai ce wa anna wujudal kainati khayalun, kai duk wani abu da ka gan shi a duniya ma yadda ka san kawalwal ne, khayal ne, wa wahamun imuwa ne, wa huwa bi manzilati wujudi zilli, duk abin da ka gani kamar matsayin inuwa ce, inuwa ku kaga ai babu ita, babu ita, alqa'imu tsayayye bi gairihi da waninsa. Fasami aminu ma yamla'ul azana, to daga lokacin da mutum ya fara jin abin da ya fi ƙarfin kunnensa, abin da ke cika masa kunne, min hululin na sakkowa, wattihadin da haɗuwa, wa shaɗahatin da magana da ake yin ta sake faɗa irin ta sufaye ba a san ana yi ba. Wal arifuna min alqaumi, ya ce wasu daga cikin mutane masana Allah atlaqu hazil alfaza, zaka ji suna irin wannan furucin, wa nahawa da makamancinta, wa aradu biha ma'ani sahiha, ya ce amma in zaka bincika wannan tana nufin ma'ana ne ingantacciya fi nafsiha a cikin maganganu. Ga Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya tabbatar da wahdatul wujudi. Ibn al-Qayyim menene Jawziya ya tabbatar da menene wahdatul wujudi. To bari mu tafi kai tsaye gashi, bari mu tafi kai tsaye, bari ka ji abin da shi Maulana Shehu Ahmad Tijani ya faɗa, sai mu zo kuma maganan shi kansa Ibn Taymiyyah akan wahdatul wujudi. Da farko Maulana Shehu Ahmad Tijani a cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa innal wujuda an wahidatin, ai innal wujuda lalle samamme an wahidatin abu ne guda ɗaya, samamme abu ɗaya ne ba biyu ba ne, la tujza'u fiha ba a rarrabawa, samamme abu ɗaya ne ba kuma a rarrabawa a cikinsa, ala kasarati ajnasiha, duk da akwai jinsi daban-daban daban-daban, wa anwa'iha da kuma ainihin kaloli daban-daban daban, sai ce wa wahdatiha da kuma kaɗaitan ita kanta ainihin samuwar, sai ce la takruj a iftiraqi ashkasiha, duk da haka ba ta fita, ma'ana ba ta rarrabuwa daga ainihin asalinta. Wannan ita ce maganar da Shehu Tijjani ya yi a kan wahdatul wujudi, babu wata magana bayan wannan. An fahimta ko? To ina so in tabbatar maka Malam Musa ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa akan wahdatul wujudi. Ka duba Majmu'ul Fatawa mujalladi na 2 shafi na 250, yake cewa al-mawjudatu ishtarakat fi musammal mawjud fa hadha sahih. Yace al-mawjudatu duk wani abu da ka sani ya samu a duniya, ishtarakat sun yi tarayya ne fi musammal wujudi a cikin abin da ake ambata samamman, ma'ana sun yi tarayya a cikin Allah. Wannan shine abin da Ibn al-Qayyim wani Ibn Taymiyyah ya rubuta. Me haka yake nufi? Komai daga Allah yake, amma bai nufin a ce komai Allah ne. In kuma komai Allah ne, to gashi Ibn Taymiyyah shi ya fara faɗa kamun Shehu Tijjani. In kuma haka ake nufi, Ibn Taymiyyah shi ya fara faɗa kamun Shehu Ibrahim. Idan ka duba har yanzu cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 2 shafi na 459, zaga inda Ibn Taymiyyah yake cewa shuhudu tafriqa wal wahda ma'an, shi shuhudi na rabuwa da kuma shuhudi na haɗewa ɗaya ne. An gane ko? Ɗaya ne. Yace ad-darajatu salisa, daraja ta uku, huwa shuhudu tafriqa fil jam'i wal kasra, shine shuhudi na rabuwa da kuma haɗewa da kuma yawaitawa fil wahadati a cikin kaɗaita Allah, a cikin kaɗaitawa, da wani abu mai yawa da wani abu mai rabuwa duk zuwa ake a haɗe.
Wa'annan kwanaki.
بسبب كلمة قالها أحد الدعاة.
Kun bi sababin kalimatin, saboda wata kalma qalaha ahadu du'a, ɗaya daga cikin waɗanda suka shigo ƙasar Chad da'awa suka faɗe ta. Bari mu ji.
الزائرين.
Kun ga azza'irina masu ziyara.
وهو الشيخ
محمد المنصور
Kun ga wa huwa Sheikh Muhammad al-Mansur.
إبراهيم إلياس.
Kun ga Ibrahim Inyas, Sheikh Muhammad al-Mansur Ibrahim Inyas, Sheikh Muhammad al-Mansur Ibrahim Inyas, Sheikh Muhammad al-Mansur Ibrahim Inyas. Wannan ɗan gidan Sheikh Ibrahim Inyas ne ya tashi ya ji ƙasar Chadi ya faɗi cewa dan ka ce kai Allah ne kana kan gaskiya. Lokacin da kake faɗa wannan kalmar ma Allah subhanahu wata'ala shi yake magana ta bakinka. To wannan abin da ya faru, bari mu ji me suka yi.
وهي أن من قال أنا الله
Ita ce kalmar wahiya, ita ce anna man qala, duk mutumin da ya ce ana Allahu, ni Allah ne.
على حق لأن الله تعالى
Kun ga sai ce fa huwa ala haqqin, wai yana kan gaskiya saboda Allah madaukakin sarki ya ce
تكلم على لسانه.
Saboda ya ce huwa allazi, shi Allah shine wanda takallama ala lisanihi, shi yake magana ta harshen sa. Bari mu ji.
وهذا الكلام باطل.
To sai ya ce shugaban majalisar a'ala na ƙasar Chad ta addini sai ya ce wa hadal kalam, wannan magana da ɗan gidan Inyas ya zo ya faɗa a ƙasar su, batilun, magana ce ta ɓanna. Bari mu ci gaba da ji.
شرعا ولا يجوز لمسلم
Batilun shar'an, ɓatacciyar magana ce a shari'a. Da haka wala ya juzu, bai halatta ba lil muslim, ga kowane musulmi an yi takallama bihi, yayi magana da irin wannan magana da ɗan gidan Shehu Ibrahim Inyas ya je ƙasar su yayi.
عليه. فإن المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية
Kun ga fa innal majlis al-a'la li shu'un al-islamiyya, wannan majalisin wanda yake gudanar da sha'anin musulunci a ƙasar Chadi, bari mu ji.
باعتباره الجهة المسؤولة عن شؤون المسلمين.
Bi itibarihi, kasancewar shine ɓangaren da yake abin tambaya akan abin da ya shafi matsalar addini a ƙasar Chadi.
يدين هذه التصرفات ويمنع منعا باتا.
Kagan shi yake gudanar da wannan, da haka wayamna umman ambatan, yana hani na gaba ɗaya.
كل الدعاة في داخل الوطن أو الزائرين إليه.
Da haka daga yanzu da wannan maganar ta fita, an hana duk wani malami kafin ya fice ya bar ƙasar Chad, kada wanda ya sake tashi ya je kai wa ɗan gidan Shehu Ibrahim Inyas ziyara. Kun ji wannan?
أن يتكلموا بمثل هذه الكلمات التي لا يقرها الشرع.
Bari mu ji. Kun gani, ya koye magana da irin maganganun ɗan gidan Inyas ya zo yi, wanda shari'a ba za ta tabbatar da wannan maganar da izo yi ba. Bari mu ci gaba.
ومن الآن فصائدا.
Sai ce daga yanzu da abin da ya yi sama.
إن أي داعية قادم من الخارج لا يسمح
Kun gani, duk wani mai da'awa da zai zo daga waje, la yusmahu, ba za a yi masa sauƙi ba.
له أن يمارس نشاطا دينيا إسلاميا إلا إذا اتصل بالمجلس وأخذ الإذن وعرف مضمون
Saboda haka ba wani da zai ƙara shigowa ƙasar sai ya iktisadi da wannan majalisin nasu, sannan ya nemi izini ya shigo ƙasar su ko kai ya shigo. Daga yanzu da wannan abin ya faru. Bari mu ci gaba da.
الديني. وعلى جميع الدعاة والعلماء
Kun gani, wa ala wajibi ne akan dukkan du'atu da malamai.
يتحاشوا المسائل التي يصعب فهمها وتثير الخلاف بين المسلمين. حرر بأنجمينا بتاريخ 1 جمادى الثاني 1446، 2 ديسمبر 2024 ميلاد. المجلس.
To, Malam Musa, akwai abubuwa guda biyu. Na farko akwai gyara da zan yi maka wurin fassarar larabcin da kai, da ka ce an hana kowa ya je ya ziyarce shi, ba haka larabcin yake ba. Yawwa, maganan da yake yi cewa ba an hana kowa ya je ya ziyarce shi ba a garin har ya bar garin, a'a, an hana duk wanda zai zo ya ziyara ya zo ya furta wata kalma ko ya wata magana ba tare da izinin wannan almajlisul a'ala ba na wannan ƙasar.
Eh, wannan shine gyaran da zan yi maka a cikin fassarar larabcin da kai. Ba wai an hana aje a ziyarce shi ba, an hana aje a ziyarce har ya bar garin, ba haka ba ne. Wannan wataƙila baka fahimci wurin yadda ya kamata ba ne. An hana duk wani wanda zai zo garin da niyyar ziyara ya yi magana ba tare da izinin almasjidul a'la ba, almajlisul a'la ba. Wannan kenan. Sannan akwai wani abu wanda kuma a ƙarshe wanda shi ma kuma baka fassara ba Malam Musa, ban sani ba ko baka fahimci wurin ba ne ko kuma a'a baka ji ba ne, ban sani ba. Ƙarshen maganar tasu wanda in kun ji Malam Musa bai fassara ba shine dokan da aka sanya. An sanya doka ne cewa bai kamata a ce mutum ya zo ya yi magana wanda magana da yes abu fahmuha, wanda fahimtar maganan yana da wahala wa mutanen gari. To dama maganganun su ba maganganu bai da ake fahimtar su hakan nan kawai, sai an je wurin malamai an zauna kamar yadda muka gabatar a cikin maganin Ibn Qayyim al-Jawziya. To kaga ashe akwai waɗansu maganganu kenan wanda fahimtar su ba kowa zai gane ba sai sufi. Nan wajen ma Malam Musa ban san me yasa ko baka fassara ainihin wurin ba. To mu bar wannan dai mu tafi zuwa ainihin gaba. A ƴan uwa, abin da yasa wannan almajlisul a'ala suka yi hani ga wannan malami ko kuma ga dukkan mai shiga ya zo ya magana, saboda su ma daidai wurin aka yanke aka sanya musu daidai wurin, ba su ji bayanin daga farko zuwa ƙarshe ba. Kuma a ƙa'ida na ilimi idan mutum ya magana ba zuwa ake a yanke hukunci a ce an hana shi magana ba, a'a kawo shi za a zo a zauna da shi sai a ce me kake nufi da abin da ka faɗa. A ƙaddara ma iyakan gurin kenan gundari abin da ya faɗa ya wuce ba bai ƙarin bayani ba. To a ƙa'ida na ilimi zo kai mana bayani. Yadda aka haɗa almajlisul a'ala ai da larabci ya bayani ko, to sai a ce to kamun ka bar ƙasan zo ka zauna kai mana bayanin me kake nufi da wannan kalma. To abin da nake so ku fuskanta a kowace ƙasa, kar ku manta ba dukkan mutanen ƙasan ba ne suke zama 'yan ɗariƙa. Yau idan an ce an yi wata doka akan ɗan Shehu Ibrahim Sheikh Muhammad Mansur, kar ku yi mamakin cewa malaman da suka yi dokan malamai ne wanda suke na wahabiyanci. Eh, an sani kowane gari akwai sufaye, sannan kowace ƙasa akwai kuma wanda suke ba sufaye ba. To yanke hukunci da cewa ainihin abin da ya yi ba daidai ba ne, wannan almajlisul a'ala mafi yawancinsu ko kuma in ce jullinsu ma wahabiyawa ne. To idan haka ya faru ba abin mamaki ba ne. Sannan abin da zan warware gami da maganar, yanzu zan ɗauko muku inda maganar take ko in muku bayani akan maganar. Sannan Malam Musa Asadus Sunnah ga inda maganar take zan ɗauko kuma in yi bayani. Shehu Ibrahim bai taɓa nufin cewa komai Allah ba ne. Misali da bayani Shehu yake a cikin wannan littafin, shi ma Sheikh Muhammad Mansur abin da yake karantawa a cikin wannan littafin ya gani, ko a cikin wannan ko a cikin Sa'adatul Anam, kai a cikin wannan littafin ne ma Jawahir Rasail. An fahimta ko? Idan ka duba Jawahir Rasail irin nawa, shafi na 50 da ainihin biyu, shafi na 59. An fahimta ko? Juzi'i na biyu, mujalladi na biyu, shafi na 59. Zaka ji inda Shehu Ibrahim na magana ne akan, yana magana ne akan yadda Allah yake da iko yayi magana a jikin halittunsa, bishiya da sauransu. Shehu Ibrahim na magana ne akan tauhidi, tsantsan tauhidi, babu abin da ya saba ma Allah. To wannan nukudan ne Sheikh Muhammad Mansur ya ɗauko. Bar kuma karanta muku wurin. Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ya ce, aqulu lidalaba fi darasin nahawi, ina faɗa ma ainihin ɗalibai wanda suke karatun nahawu, innan nuhata, lalle malaman nahawu ya ƙuluna suna cewa alfa'ilu haqiqatan huwa Allah. In an ce alfa'ilu mai yi, ga haƙiƙa ba wani mai yi sai Allah. Wa majazan, in an zo wajen majazi kuma shine man awjada fi'ila, wanda ya samar da aiki, wanda ya samar da menene aiki. Wastilahan, a wurin istilahi kuma ma huwa man usnida ilaihi fi'ilun tamun, shine wanda aka jingina masa aiki cikakke. Wa haza kulluhu huwa Allah, Allah ne kawai yake da iya, Allah kaɗai yake da aiki cikakke, ba wani wanda yake da aiki da cikakke. Ina fata kuna fahimtar magana, za mu zo har wurin. Sai Shehu ya ce li'annal fa'ila, inda ana maganin mai yi ne haƙiƙatan ga haƙiƙa, Allah shine Allah. An gane ko? Li'annal fa'ila haƙiƙatan Allah, fa'ili na haƙiƙa shine Allah. Wal fa'ilu majazan qalu man awjada al fi'ila, amma a wurin majazi kuma fa'ili shine wanda ya samar da wani aiki. Wa huwa aidan, ga magana ta gaskiya, Allah shine mai yi, ba wani mai yi sai Allah. An gane ko? Man alima, shau ce wanda ya gane Allah fa'ila illallahu tabaraka wa ta'ala, ba mai yin komai, ba wanda ya isa ya zartar da komai sai Allah. In dai har ya gane haka, izan fanafil af'ali, to wannan mutumin yayi fana'i a cikin ayyuka na Allah kenan. Fi hadratil af'ali, a cikin halara ta aiki. Wa wajada ba'dal imani, kuma ya samu wani shashi na imani. Shau na magana akan tauhidi ne. Wa iza fana fi sifati, idan kuma ba wannan bawon yayi fana'i a cikin siffofi na Allah, taraka min hazal maqami, sai ya matsa daga wannan maqamin sai ya tafi maqami na ƙaba. Aidan kuma wa sifatul lahi ma'rufatun indana, ai siffofin Allah kuma dukkan su sanannu ne a wurin mu, kulluna ga baki ɗayan mu, ya qara'uha, yana karanta ta fil bidayati, a farko, fi kutubit tauhidi, a cikin littafan tauhidi. Al-qudratu, kaga iko, wal iradatu, da nufi, wal ilmu, da ilimi, wal hayatu, da rayuwa, was sam'u, da ji, wal basaru, da gani, wal kalamu, da magana. Sai ce hadhihi sifatullahi tabaraka wa ta'ala, wa inna duk su ne siffofin Allah, ba mai ja. Duk wanda ya karanta ilimin tauhidi, shi na magana fa akan tauhidi ne. Wa mata tarakna hadhihi sifati, duk sanda muka bar wannan siffofin lillahi, ga Allah, ma'ana muka wuce nan, wasanna ilal fana'i, to daga nan mun yi fana'i fi sifati, a cikin siffofin Allah. Na alamu, mun sani, Allah qudrata illa lillah, ba wani mai iko sai Allah. Wa yuqarriru lana al-ulama, malamai sukan tabbatar mana fi awwal ta'alimi, a farkon karatu, anna hadhihi sifatillah tabaraka wa ta'ala, wa innan su ne siffofin Allah madaukakin sarki. Wala iradata, babu wani nufi, illa lillahi, sai ga Allah. Wala hayata, babu rayuwa, illa lillahi, sai ga Allah. Wala ilma, babu ilimi, illa lillahi, sai ga Allah. Wala sam'a, babu ji, illa lillahi, sai ga Allah. Wala basara, babu gani, illa lillahi, sai ga Allah. Wala kalama, babu magana, illa lillahi, sai ga Allah. Wannan duk ɗalibin tauhidi ya san wannan, a rubuce yake a cikin littafin tauhidi. Shau fa misali yake, shau karatu yake yana misali. Sai shi ya ce man Arafa hadha aidan, duk wanda ya gane wannan, ya san wannan kuma ya gane, ya ce wajadal fana'a, to wannan ya samu fana'i fi sifati, a cikin sifofin Allah. Wa iza taraka, idan kuma ya wuce wannan makamin ya zama ya samu ci gaba, wajadal fana'a, sai ya samu fana'i fi zati, a cikin zatin Allah. Ya zahabu anhu kullul ashiya, kowace abu za su tafi su ba da baya ga barin shi, hatta lan yabqa illa Allah, har ma zai zama babu kowa, baya ganin kowa, baya miƙa lamarin shi zuwa kowa sai Allah. Ya ƙulu halu lisanihi, to a nan ne halin lisanin shi zai rinka cewa falan yabqa illa Allah, falan yabqa illa Allah, la shay'a ghayruhu, fama samma mawsulun wa ma thamma ba'inu. Ba falan yabqa, ba abin da ya rage, illa Allah, sai Allah, la shay'a ghayruhu, babu wani abu in ba Allah ba, fama samma mawsulun, babu abin sadarwa, wa ma samma ba'inu, babu wani abu tabbatacce. Duk da kalman ba'inu yakan ɗauki ma'anan mace da aka sake ta har na dindindin, sakin da ba dawowa, dalaqul lazi la raja'ata fi, sakin da ba dawowa. Amma malamai suka ce babu wani abu tabbatacce, duk abin da ka gan shi mai karewa ne. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Aidan da kuma daɗin zance sai ya ce laha kalimatu tauhid, sannan takan ɗauki kalman tauhidi shine la ilaha illallah. An zo makami na la ilaha illallah, ba kowa, babu abin bautawa da gaskiya sai me? Sai Allah. Malam Musa Asadu, ina fata kana jina. Sai ya ce walakin na hadhihi kalimata, sai dai ita wannan kalma ta farko kishirin ita ce bawo, walubbin kuma ita walubbin ita ce ƙwaya, ita ce bawo, kamar misali bawon gyaɗa da kuma abin da ke cikin gyaɗan, ƙwayar gyaɗa kenan. To kuma a yanzu in ka ƙara gaba akwai lubbu lubbin, akwai ƙwayan ƙwaya. Sai ya ce wala ha lubbu lubbin, kuma tana da ƙwayan ƙwaya. Sai ya ce alƙishiru bawo tauhidul ammati, shine tauhidi na gaba gari, tauhidi na mutanen farko a cikin addinin musulunci, shine la ilaha illallah. Domin shine mutum ko ba musulmi ba in ya zo da ita zai shiga addinin musulunci. Tauhidi na farko kenan na gama gari, an gane ko? Kuma ya ce ja'a fil qur'ani, wannan tauhidin ya zo a cikin alqur'ani. In ka zo abin da zaka fara cewa la ilaha illallah, ba an bauta da gaskiya sai Allah. Wannan tauhidul ammati kenan, la ilaha illallah. Wa huwa al-baqara, in ka duba cikin suratul baqara za ka gani. Sai ce wa haza fi haqqi man gaba anillahi tabaraka wa ta'ala, wannan ya tabbata a cikin haƙƙin wanda shi ya ɓace, ya kaɗaita a cikin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Li'anna Allah tabaraka wa ta'ala laysa biga'ibin, domin shi Allah ba wanda baya nan ba ne, ko da yaushe Allah yana nan. Bal Alga'ibu anta faqat, kai ne babu kai. Shi ne lokacin kake cewa la ilaha illallah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. To a lokacin kai ne babu kai, shi kuma Allah akwai shi. Allah ba ga'ibi ba ne, kai ne la ilaha, ba wani Allah illallah sai a'a, kai ne babu kai, Allah shi kuma akwai shi. Ku duba yadda karatun yake fa. Ku rinka duba yadda karatun yake. Shine abin da Shehu Ibrahim yake nufi. Wa iza dawama saira, idan ya ci gaba da tafiya, wa qasada Allah Tabaraka wa ta'ala, ya nufi Allah madaukakin sarki, yasilu ila maqamil hudur. To daga nan ne zai isa ainihin maqami na huduri ma Allah, tare da Allah. Ma'ana lokacin da kake ta la ilaha illallah, la ilaha, za ka kai maqamul huduri. Ma'ana ka kai wurin da gashi ka sadu da Allah. Fa yuqadibuhu, nan ne sai ya ma Allah magana, ko Allah ya yi masa magana, kama yuqadibu fi salati, kamar yadda yake magana a cikin sallah. Ma'ana bawan shi zai ma Allah magana kamar yadda shi bawa yake ma Allah magana a cikin sallah. In ya zo iyyaka na abudu, kai nake bauta ma, wa iyyaka nasta'inu, kai nake neman taimako, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, al-Fatiha. Sai ya ce yasulu ila maqami la ilaha illa anta. To lokacin da ka zo ga kanan kusa da Allah ka fara sallah, to daga nan ka kawo maqamin la ilaha illa anta, kaman ga ka gashi. Dan Allah ne wani abu rikitarwa a cikin wannan? Ka kawo maqamin la ilaha illa anta, ga ka ga Allah. Wa haza aidan, kuma wannan ma zakara Allah ya ambata, warada fil qur'ani, ya gangaro a cikin qur'ani, shine ka nufi Allah da cewa la ilaha illa anta, babu an bauta da gaskiya sai kai. In ka duba cikin suratul anbiya za gani. Wa iza wasala saira, idan ya ci gaba da tafiya, hatta fana fi zati, to daga nan zai kare a cikin zati, la yajidu zikira, sai ji baya samun ambatan illa la ilaha, sai dai ya rinka cewa la ilaha illa ana a wannan lokacin, la ilaha illa ana. Amma fa ba bawan yana nufin wai shi ne babu Allah sai shi ba, a'a, damirin yana komawa ne zuwa ga Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yayi bayani a cikin Alƙur'ani, la ilaha illa ana, la ilaha illa ana, la ilaha illa ana aidan, shi ma ya ce warada, ya gangaro a cikin Alƙur'ani. Kun ji Shehu misali fa yake yi. Warada fil Qur'ani wal insanu garibun alaihi, shi kuma mutum baƙo ne a gare shi, an yasma akahu, ya ji ɗan uwan shi yana cewa, ya ƙure yana cewa la ilaha illa ana, ba an bauta da gaskiya sai ni. Ya zunnu anna hazal insana, sai mutum ya rinka tunanin, yana zaton cewa wannan mutum yadda il uluhiyya li nafsihi, yana da awan cewa shi Allah ne ga kansa. Ashe wannan da suke ƙarya suke fassara wa shi yana cewa mutum yana cewa la ilaha illa ana, ashe da sisa ne da ƙarya. Shi Ibrahim misali yake yi, gashi muna karantawa. Wa inna ma na daqal haqqu, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ne yayi magana ala lisanihi faqat, akan halcinsa kawai, amma ba yana nufin shi Allah ba ne. Allah ne yayi magana akan ko lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake karanta mana wannan ayoya, aina daqal haqqu ala lisani, Allah ne yake magana akan halcin manzon Allah, amma ba yana nufin manzon Allah ya zama Allah ba ne. Wannan ita ce aqidar mu, amma babu inda Shehu yake komai Allah ne. Kuma wannan ibaran, wannan wurin ba shine suke karkatarwa, suke karantawa da ra'ayinsu, suke cewa a cikin Jawahir Rasail Shehu Ibrahim ya ce kowa Allah ne, kai ma Allah ne, saboda ya kawo la ilaha illa ana, saboda suna fassarawa da ɗan guntun fassarar su ba da yadda fassarar take ba. An fahimta ko? Wa huwa yasma'un nuduka, shi yana jin furucin, kama tasma'uhu, kamar yadda kai kake ji, minhu, daga gare shi. Wa laysa huwa al-mutakallim, ba a lokacin da yake magana ba shi yake magana ba. Wallahu al-mutakallim li Musa bi lisani shajara, Allah ne yake magana da Musa ta halcin bishiya. Ya wannan maganan kar ka tunanin wanda yake furta ta a lokacin shi yana cewa shi Allah ne, a'a, yana baka misalin Allah ne yayi magana da Musa ta halcin shajara, shi yasa ka ji kalmar ta fito a haka, amma mai furta maka ba shi ne Allah ba. Gashi abin da Shehu Ibrahim kenan yake nufi. Sai Shehu ya kawo ya ce innani anallahu la ilaha illa ana cikin suratul Da'a. Sai ya ce in kana ya Kabiru an yantiqa bi lisani shajara, idan dai har Allah yana da iko yayi magana da halcin bishiya, taqulu innani ana Allahu, bishiya aji tana cewa ni ne Allah, fa huwa qadirun an yantiqa bi lisani adamiyyin, Allah yana da iko yayi magana kuma ta halcin dan adam, domin bishiya ai bata kai dan adam ba. Wannan ita ce aqidar mu. Idan Allah yayi magana ta halcin dan adam kuma baya nuna dan adam din ya zama Allah, shine abin da ake nufi. An gane ko? To wannan wurin ne fa wancan bawan Allah yake karantawa, shi Sheikh Muhammadu Mansur Sai aka yanke aka ɗauko inda ake buƙata aka ce ya ce komai Allah ne. Wannan wurin ne fa Malam Musa, wannan wurin ne fa wancan bawan Allah yake karantawa yana wannan misalan. Shi da ba aka yanko inda ake so aka samu ku shikenan, ku kuma kun samu daman cewa ƴan ɗariƙu suna cewa komai Allah ne. Shehu Ibrahim ne yake bayani. Innani ana Allahu wa iza hasada al-fana'a, idan ya kai makamin fana'i arafal abdu, sai bawa ya san Allah shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala, ba komai ba kowa a duniya sai Allah. Fa hunaka tauhidul khalis, wannan shine tauhidi tsarkakakke ma, tauhidi tsarkakakke, allazi huwa madalabur rijali, wanda shine mazaje suke nema, wanda shine mazaje suke nema. To ƴan uwa kun ji fa inda bayanin yake. Malam Musa ka ji inda bayanin yake. Wannan bayanin da wancan bawan Allah ya ɗauko, wannan bayanin yake, sai aka yanke aka sa daidai inda yake magana akan cewa idan mutum ya ce inni ana Allahu fa huwa alal haqqi, yana kan gaskiya. Dalili saboda Allah ya yi magana da harshen Annabi Musa, amma ba yana nufin cewa shi wannan mutumin shine Allah ba. Yanzu da za a tsare shi Sheikh Muhammad Al-Mansur ibn Sheikh Ibrahim Inyas, abin da zai tabbatar muku kenan, yana muku misali ne akan tauhidi tsantsa. To saboda haka wannan takaitaccen bayani zuwa ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah game da muka ji yadda ya bayani akan abin da ya shafi bayanin ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunan mu Sheikh Muhammad Al-Mansur dan Shehu Ibrahim Inyas, wanda ya je garin Chadi, kadiyar da ta faru ta faru. Allah ya samu dace.
مرة تسمع في حياتك أحمد التجاني قال اللي بيشوفه يدخل الجنة. يعني تشوف أحمد التجاني كده لو ما بتصلي، لو بتسب الدين لله، لو بتشرب خمرة، لو عاق لوالدينك، لو كتال كتلة، لو زاني، لو سراك حرامي، تمشي الجنة طوالي. لأنه شفت أحمد التجاني، مع إنه أبو لهب تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب. مع إنه أبو لهب عم الرسول وشاف الرسول صلى الله عليه وسلم من صغير لحد ما كبر بقى رسول، لكن ما آمن به ومشى النار، لأنه ربنا قال سيصلى نارا ذات لهب. لكن اللي بيشوف أحمد التجاني يمشي الجنة، واللي بيشوف الرسول ممكن يمشي النار. شوف الصوفية ده دينهم بتعليق وتعلخبطة.
السلام عليكم أيها الأمة، أهلا وسهلا بكم من جديد بهذه القناة المسمى ميبا مالم ميباروتا. حقيقة أن هذا الوهابي رجل كذاب اسمه مزمل فقيري. يا مزمل فقيري، أنت فقير في الدنيا وأنت فقير في الآخرة. لكل زمن مسيلمة، وهذا مسيلمة هذا الزمان. أيها الوهابية انتبهوا، انتبهوا أيها الوهابية، أن أقوال الصوفية لا تفهم هكذا سدى. إن أقوال الصوفية لا يفهم مغزاهم ومقاصدهم إلا بالسؤال لديهم. وكل من يعني وجد قولا من أقوال الصوفية وفسر هذا القول برأيه رجع عنهم خاسئا وحسير. هذا قول ابن قيم الجوزية. أن مزمل فقيري، أنت فقير في الدنيا وأنت فقير في الآخرة. أنت كذاب، أنت دجال، أنت بليد، أنت لا تفهم معنى أقوال الصوفية. اذهب إلى العلماء، اذهب إلى الصوفية واسألهم قبل أن تحكم عليهم. قبل أن تحكم على قول الشيخ أحمد التجاني فاسألوا أهل الطريقة التجانية أن هذا كلام مفترع على الشيخ أحمد التجاني. إن الشيخ التجاني ما قال هذا القول بأفضلية صلاة الفاتحة على القرآن، هذا كذب وافتراء على الشيخ أحمد التجاني. وها أنا محمد المجتبى من نيجيريا سأبين للناس ما كنتم تقولون من الافتراءات على الشيخ أحمد التجاني بإذن رب العالمين. قلت في قولك أن الشيخ أحمد التجاني قال بأفضلية صلاة الفاتح على القرآن، هذا ليس بكلام الشيخ أحمد التجاني. إن الشيخ التجاني هذا قال في قوله: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فخذوه وما كالف فاتركوه. أن أقوال الشيخ أحمد التجاني لم تخالف الكتاب ولم تخالف السنة. إن أقوال الشيخ أحمد التجاني كلها
على الكتاب، تجري على الكتاب وعلى السنة. الشيخ أحمد التجاني هذا متمسك بسنة رسول الله، يقول: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فخذوه وما كالف فاتركوه. أنا الشيخ تجاني يقول أن أقواله إذا سمع إنسان عنه شيئا فعليه أن يوزن هذا القول بميزان الشرعية، بميزان الشرعية، بميزان الشرعية. إذا وافق هذا القول القرآن فخذ، وإذا كالف القرآن وكالف الحديث فاترك. هذا قول الشيخ أحمد التجاني. إن كنت منصفا يا فقير في الدنيا ويا فقير في الآخرة، مزمل فقير من السوء، إن كنت منصفا والله لا تقول ما تقوله الآن. إن كنت منصفا لست منصفا. أن أقوال الصوفية لا تفهم هكذا على الطريق. أقوال الصوفية فيها رموز وفيها إشارات. أقوال الصوفية فيها رموز وفيها إشارات، وفيها إشارات. والله أيها المزمل يوم القيامة تقف مع الشيخ أحمد التجاني ويحاسب الله بينكما، ويحاسب الله بينكما. أنت مفترئ، أنت كذاب، أنت دجال. يا مزمل فقيري، أنت فقير في الدنيا وفقير في الآخرة. والله أنت فقير في الدنيا وأنت فقير في الآخرة. دعني أن أوضح لك بيانا حول أقوال الشيخ أحمد التجاني. أنت تقرأ يعني كتاب جواهر المعاني وأنت لا تعرف معناه. لأقوال الصوفية مقاصدهم ومغزاهم، أنت لا تعرف هذه المقاصد ولا تعرف هذا يعني ما يعنون بأقوالهم، اللهم إلا إذا كنت معهم، إذا جالست معهم، إذا شاركتهم، تعرف معنى أقوال الصوفية. أن أقوال الصوفية لا تفهم على الطريق، لا تفهم يعني هكذا. أيوة. دعني أن أبدأ بقولك يا مزمل فقيري بأفضلية صلاة الفاتح على القرآن. هذا لن يثبت عن الشيخ أحمد التجاني. أقول لك هذا بكل سرق وإخلاص. هذا كتاب جواهر المعاني، هذا كتاب ماذا؟ جواهر المعاني. هذا القول ما فيه في كتاب جواهر المعاني. هذا القول ولا لم يثبت عن الشيخ أحمد التجاني، ما فيه في كتاب جواهر المعاني، ما فيه. دعني أنا أتي لك، دعني أن أتي لك بدليل على ذلك. كان الشيخ أحمد التجاني يقول بأفضلية صلاة الفاتح على جميع الصلوات. هذا ما فيه ريب، ما فيه ريب، ما فيه شك، لا جناح على ذلك ولا ريب أن الشيخ أحمد التجاني قال بأفضلية صلاة الفاتح على جميع الصلوات، هذا موجود في جواهر المعاني. ولكن بأفضلية صلاة الفاتح على القرآن هذا كذب وافتراء على الشيخ أحمد التجاني. ما هذا لم يوجد في جواهر المعاني، ولو وجد في جواهر المعاني هذا من ضمن الافتراءات التي نسب للشيخ أحمد التجاني، كما ولف صاحبه الأعظم مولانا الشيخ أحمد سكيرج الأياشي كتابا، ألف كتابا وسماه جنايات المنتسب الآني فيما نسب للكذب للشيخ أحمد التجاني. أن الشيخ التجاني رضي الله تعالى يعرف أنه يكذب علي، حتى قال سأله واحد من تلاميذته يوما فقال: يا شيخ أحمد أيكذب عليك؟ فقال الشيخ أحمد التجاني: لما لا يكذب علي؟ لذلك قال الشيخ: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. إذا خالف قول القرآن هذا ليس بقول الشيخ أحمد التجاني، وإذا خالف قول السنة هذا لن يكن من أقوال الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى. لا شك ولا جروة لا شك ولا جروة أن الشيخ أحمد التجاني قال بأفضلية صلاة الفاتح على جميع الصلوات ثوابا. هذا قول الشيخ أحمد التجاني، وليس الشيخ أول من قال بأفضلية الصلاة الفاتح على سائر الصلوات، بل سبقه في ذلك رجال من الناس، منهم الشيخ محمد البكري وغيره. كلام مفهوم. وأما القول بأن صلاة الفاتح أفضل من القرآن ب6000 مرة فهذا قول المفترعين، وهذا قول الكذابين، وهذا قول المدسسين. هذا لن يثبت عن الشيخ أحمد التجاني. نقول لكم ذا بكل صدق وإخلاص. يا أيها الوهابية، يا أتباع ابن تيمية، أيها الطواغيت، ائتونا بهذا القول، ائتونا بهذه العبارة في كتاب جواهر المعاني. هذا لن يثبت، لن يثبت عن الشيخ أحمد التجاني. مفهوم؟ هذا لن يثبت عن الشيخ أحمد التجاني. راجع كتاب الشيخ المسمى البيان والتبيين عن التجانية والتجانيين يا فقير مزمل، تجد يعني هذا القول. كلام مفهوم؟ كلام مفهوم؟ إذن الشيخ أحمد التجاني هذا سبط رسول الله، حفيد من أحفاد رسول الله. الشيخ أحمد التجاني هذا هو قائدنا، هو قائدنا في هذه الطريقة التجانية. وهذه الطريقة التجانية ما أسست إلا بالسنة والفرقان، إلا بالسنة والفرقان آني والقرآن، كما قال خليفتنا، كما قال خليفة هذه الطريقة الأعظم مولانا الشيخ إبراهيم السنغالي: نصيحة مني إلى إخواني، فلتمسكوا طريقة التجاني، طريقة محض الفضل والرضوان، أسس بالسنة والفرقان. هذه الطريقة أسست بسنة رسول الله والقرآن، ولازم لازمة الطريق بذا ينال الربح بالتحقيق. أن هذه الطريقة ما فيها إلا الاستغفار والصلاة على النبي ثم الهيللة. هذه الثلاثة هي طريقة التجانية، ما فيه غيره، ما فيها غيره، ما فيها غير هذه الأشياء التي ذكرنا الآن. الطريقة ما فيها إلا ذكر الله وصلاة الفاتح لما أغلق ثم الاستغفار ثم حيللة، فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره. فوردي لداء العبد أين دوائي. أيوة نواصل. أن هذا الفقير وكذاب مزمل الفقير يقول بأن الشيخ التجاني يقول بنفسه من رآه لم يدخل النار. هذا قول صحيح، هذا كلام الشيخ أحمد التجاني، هذا ثبت عن الشيخ أحمد التجاني أن كل من رأى الشيخ التجاني لم يدخل النار. الشيخ يقول بنفسه في جواهر المعاني: من رآني يوم الجمعة لن يدخل النار، من رآني يوم الخميس لن يدخل النار. إذن الشيخ أحمد التجاني لا يعني بمجرد الرؤية فقط، إنما من رآني يوم الخميس أو يوم الاثنين أو يوم الجمعة واتبعني دخل الجنة، لأن الشيخ يمشي على نهج بيداء. الشيخ أحمد التجاني يمشي على نهج رسول الله. إذا رأيت الشيخ التجاني ثم اتبعته على الكتاب والسنة فمأواك الجنة. هذا ما يعني. داني إذا كنت جاهلا على هذا، داني أن آتيك بالدليل يا فقير في الدنيا ويا فقير في الآخرة. داني أن آتيك بالدليل، داني أن آتيك بالدليل على هذا. بالله عفوا. من رأى شيخ لا يشقى، هذا كلام صحيح، هذا قول الشيخ أحمد التجاني رضينا به. حتى الشيخ إبراهيم إنياس السنغالي هذا يقول: حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد والأقص في حال بغديا، وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطيا. هذا قول الشيخ إبراهيم إنياس خليفة الشيخ أحمد تجاني. أيوة، حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد والأقص في حال بغديا. كل من يحب الشيخ إبراهيم إنياس يحب رسول الله، لأن الشيخ إبراهيم إنياس السنغالي يمشي على نهج رسول الله. أعماله كلها لم تخالف أعمال رسول الله. أعمال الشيخ إبراهيم إنياس السنغالي لم تخالف أعمال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لأنك إذا رأيت الشيخ ثم اتبعته ثم تمثلت أعماله والله لابد أن تدخل الجنة، لأن الشيخ محب لرسول الله. الشيخ إبراهيم هذا محب لرسول الله. كلام مفهوم؟ داني هناك قول يعني الجهال من الوهابية يقولون أن مجرد الرؤية لا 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 أن مجرد الرؤية لا يدخل الإنسان جنة بها. هكذا المجرد الرؤية، مجرد الرؤية لا يسبب الإنسان دخول الجنة هكذا، لا يسبب أبدا. إنما الرؤية والمتابعة والمحبة، الرؤية والمتابعة والمحبة. إذا رأيت مولانا الشيخ أحمد التجاني ثم أحببته ثم اتبعته على الكتاب والسنة فمأواك الجنة. من مجرد الرؤية هكذا يقولون بعض يعني الجهال، بعض يعني من الوهابية، يعني ماذا أسميهم به؟ يقولون أن أبا لهب قد رأى رسول الله وربيعة رأى رسول الله وكذا وكذا.
لماذا لم يدخل واحد منهم الجنة؟ لماذا لم يدخل أحد منهم الجنة؟ لماذا؟ لأنهم رأوا رسول الله. أن أبا لهب رأى رسول الله بمجرد الرؤية أنه محمد، ما رأى رسول الله رسول الله، ما رأى محمدا بمنزلة نبي من الأنبياء، إنما رأى محمدا باسمه محمد فقط. ولذلك لا بد أن يكون أبا لهب في النار، لأنه رأى محمدا باسمه المجرد محمد، ما رأى محمد باسم رسول الله، لذلك لا بد أن يكون أبا لهب في النار. كلام مفهوم؟ كلام مفهوم؟ أيوة. أما مر النبي ورأى، أما مر النبي ورآه نبيا لابد أن يدخل الجنة. أما مر النبي ورآه محمدا لا يدخل الجنة. أيوة. إذن أيها الفقير، فقير في الدنيا وفقير في الآخرة، مزمل فقيري، دعني أن آتيك بالدلائل، ليس بالدليل واحد إنما الدلائل. يعني في الأحاديث النبوية صلى الله عليه وآله وسلم. اعلم أن أبا لهب وأبا جهل وربيعة وأمثالهم من كفار قريش لم يروا سيدنا محمدا النبي، بل رأوا محمد بن عبد الله يتيم مكة. هذا رأوهم يتيم مكة. كلام مفهوم؟ لذلك لم يدخلوا الجنة أبدا. وأما من رأى النبي صلى الله عليه وسلم ورأى مر النبي ورأى مر النبي ورأى مر النبي يسعد ويدخل الجنة هكذا. هناك حديث صحيح الذي رواه ابن أبي عاصم. إن كنت لا تعرف يا فقير في الدنيا ويا فقير في الآخرة، هذا حديث رسول الله، حديث صحيح رواه ابن أبي عاصم في كتاب السنة، وصححه الألباني. الألباني هذا مشدد، هذا متشدد في الدين، هل متشدد في الدين، ولكن مع ذلك صحح هذا الحديث. أي حديث هذا؟ حديث الذي قال فيه النبي: طوبى لمن رآني، وطوبى لمن رأى من رأى، وطوبى لمن رآني، وطوبى لمن رأى من رآني، ولمن رأى من رأى من رآني. أيوة، هذا حديث رسول الله. إن النبي هذا القول ما قاله مولانا الشيخ أحمد التجاني هكذا، لأنه وكيل سر السر. إن رسول الله جد للشيخ أحمد التجاني. الشيخ أحمد التجاني ورث هذا السر من أبيه أو من جده محمد رسول الله، لأن النبي بنفسه هو الذي قال في هذا الحديث. هذا حديث صحيح صححه الألباني، صححه الألباني، صححه الألباني. النبي قال: طوبى لمن رآني، وطوبى لمن رأى من رآني، ولمن رأى من رأى من رآني. الله أكبر. ماذا يعني هذا الحديث؟ هذا الحديث يعني طوبى لمن رآني، أي طوبى لمن رآني وآمن بي واتبعني، طوبى لمن رآني وأحبني وآمن بي واتبعني. هكذا ما يعنيه الشيخ أحمد التجاني. كل من رأى الشيخ أحمد التجاني وأحبه واتبعه على الكتاب والسنة طوبى له، فله الجنة. هكذا مولانا الشيخ إبراهيم السنغالي بمجرد الرؤيا لا يسبب الإنسان دخول الجنة. بمجرد الرؤيا لا يسبب الإنسان دخول الجنة. أيوة، ولكن الرؤيا والمحبة والمتابعة على الكتاب والسنة، هذا ما يعني به مولانا الشيخ أحمد التجاني، وهذا ما يعني به مولانا الشيخ إبراهيم السنغالي. إذن أيها الأمة، هذا رد قصير على هذا الوهابي، تلميذ من تلاميذة ابن تيمية، كلب الوهابية. هذا كلب من كلاب الوهابية، كان دائما ينبه على الصوفية. ونحن هنا في نيجيريا، مع أننا لسنا بالعرب، ولكن هذه العربية تعلمناها هنا في نيجيريا عند علمائنا في الدهليزي. لكن إذا لاحظتم منا بعض الأخطاء نطلب منكم العفو، لسنا أهلا لذلك، نحن لسنا أهل العربية. إن هذه العربية التي نتحدث بها على قدر الاستطاع تعلمنا هنا أمام العلماء في نيجيريا في الدهليزية، ولكن إذا لاحظتم منا الأخطاء نطلب منكم العفو أيها الأمة. هذا الذي يعني جذب فقط، لا نستطيع أن نرى أمثال هذه الطواغيت يقدحون على شيوخنا وعلى علمائنا.
ويطعنون يعني أهل الله العلماء الذين زكاهم الله وأثنى عليهم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. الشيخ أحمد التجاني لا غرو ولا شك أنه من أولياء الله، أنه من أولياء الله، هو ولي شريف حسني سبط رسول الله. إذا يعني هذه المحاضرة لا تكون طويلا إن شاء الله، أقتصر هنا لما كان من ضيق الوقت. اليوم يوم الجمعة، نحن على الطريق إلى صلاة الجمعة. بارك الله فينا وفيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع السلامة.